Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu. A kodayaushe dai kuna jin mu da 'yan dambe kala daban-daban da manya-manya da yara-yara a wannan lokaci. A yanzu kuna kallo na da ni da Shagon Jafaru. Wanda Shagon Jafaru dai in ba ku manta ba, kun gan shi yana fafata wasa a gidan damben jihar Kano yanzu a wannan lokaci. Shagon Jafaru, kafin mu shiga hira, me zaka ce wa mutane na faɗin duniya gaba ki ɗaya?
Salamu alaikum yan uwa musulmai maza da mata da masoyanmu da masu ƙaunanmu da wanda zai ɗauka baka da wanda ma ba zai baka ba da wanda zai zage ka, duka ina musu fatan alkhairi. Allah kai kowa gida lafiya, ya kai su lafiya, Allah kawo su lafiya da ko da yaushe.
To amin. Shagon Jafaru, mutane da yawa suna cewa wai ya aka yi ma aka sa maka wai Shagon Jafaru?
To ni dai soyayya ce ta dambe. Ta yanda na samu Shagon Jafaru, babata 'yar Maiduguri ce, a London ciki, amma 'yar Southern Borno ce, 'yar biyu ne, Bababuriya ce ita, ubana ne ba Kano. To ita kuma lokacin da ta zauna a Maiduguri, tana ta san 'yan dambe, 'yan dambe suna ɗan zuwa gurinta, ta san Jafaru. Sai ta nuna min lokacin da kafin har Allah ma ya sa min sha'awar dambe. Ni dai Allah ya kalla soja nake ta nema. Na nemi soja, na ci soja, babana ya dawo da ni gida, ya ce ba zan yi aikin soja ba saboda babana malamin makaranta ne. Mun yi yawo gurare da dama da dama da yawa. To kuma sai har Allah ya sa na cire wannan sha'awar aikin soja. To bari in ƙara neman inda zan ɓulle in samu in ga ina nema ni ma fa da kaina, saboda ni ma namiji ne. Don wani lokacin zan dinga shawari, yaya zan samu, yaya zan biya wa kaina buƙatun rayuwa, ya zan kwantarwa da mahaifiyata hankalinta. To ka ji yanda ya kawo dalili. Muna zaune da babata, na ce babata, don Allah ɗanki zai yi kuskure, zan fara dambe. Sai Allah ya sa bata tara hanzari na ba, sai ta ce ba komai babana, Allah maka albarka, Allah baka sa'a akan abin da ka sa gaba. To na taso, na taso daga biyu. Daga biyu, na taso daga biyu, na zo nan wani Jigawa. A Jigawa na fa ina dambe, ina dambe, ina zuwa Bauchi. Bauchi ina dambe, muna dambe da su Shagon Aljanin Musan Kaduna, wani yaro baki ɗan Kano ne shi ma. To har Allah ya sa da muka yi dambe da shi, na buge shi, ina buge shi, na samu kuɗi da yawa. Sai na ji daɗin wannan sana'ar. Sai na je na taimakawa da mahaifiyata. Sabida ni ƙabilanci, ina da wani damuwan da yake damuna a raina. Sabida ni uwata ƙabila ce, ubana ba Kano, kuma Allah ya ɗau ran mahaifina.
Kamar yaya kabila? An ka ji sun ce kabila, suna so su ji kamar yi wanne yare kenan.
Ita ba babur ya ce.
Babur ce,
Babur ce, yar mutan biyu.
Biyu ko?
Biyu, yar Galdamare, an haife ta a layin Mai Rijiya. To ƙabilanci na wannan, ni ubana dan mutumin Kano ne, dan Sabon Titi, a Sabon Titi aka haife shi.
Mandawari?
Eh, Mandawari, a nan aka haifi ubana. Don in kana zuwa Yan Kaba ma za ka ji ana Turmi Bread, Turmi Bread, gidan kakana ne. Ko Nura Jadda.
Na'am.
Nura Jadda kanin ubana ne sosai, kanin ubana.
To Shagon Jafaru, gashi kana dambe, kuma mu ce yanzu mun ga yara idan ka fito wawarka ake, kuma daga ka fito za a ga wai ko ya aka zunguri Shagon Jafaru, wai sai aka Shagon Jafaru ya kife. Wai me matsalar ne?
Gaskiya ina da damuwoyi ne da yawa.
Kamar wanne da wanne?
Da damuwa, ina da tunanin mahaifiyata a koda yaushe. Yaya zan yi in gani na kyautata mata, ko kuma yaya zan nema in kai mata. Sai ka kalla wani karan tunanin ma in na zo baban za nake saye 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 ya so yana min yawa ma zan ce.
To me yasa kake yin shaye-shaye?
Sabida in kau da wannan baƙin cikin, ni namiji na gagara ƙudurtawa cikawa mahaifiyata wannan abun. Sai nake kallo ita da kanta take cewa in yi haƙuri, lokaci ne, ko ban mata ba yanzu zan mata wata.
To Shagon Jafar, tambaya da zan shi, shaye-shaye dama an ce idan mutum ya sha shi yana kautar masa da Sa tuna wani abu ne ko kuma me shi shaye-shayen yake kai in ka sha me yake sa ka kake yi?
Har ga Allah ina ɗan manta abin da zai dame ni ko in zauna in ta tunanin shi. Don yanzu in na rage shaye-shaye, musamman ma ina a yanzu a haka ina da hawan jini. A yanzu a haka ni dai ina da shekara 30 dai yanzu a haka a tsakani da Allah. Ina da yara guda huɗu.
‘Ya'yanka? Kana da aure kenan?
‘Ya'yana huɗu, na yi aure na farko.
To yanzu matar tana ina?
Matana a Maiduguri, wannan crisis na Boko Haram na yi civilian JTF. Kuma ba irin ƙadaman da ban gani ba, kuma ba irin rayuwar da ban gani ba. To wannan ita ce ƙaddara ta harkar damben nan, kuma ina roƙo 'yan uwa da musulmai, duka musulman duka duniya, ina neman roƙo. Ba wai na gaza ba, ina da zuciyar da zan yi dambe, amma wani karan dabararsa da wayonsa ba ni da shi. Na sa a raina in ka gama.
Kai kanka ka yarda da cewa kai kanka ka yarda da cewa baka da dabarar dambe, baka da wayan dambe, baka da asirin dambe.
Yawwa, ba ni da asirin dambe, kuma ni ina roƙa ne a koda yaushe a gurin Allah. Ina ta roƙo, ina ta roƙo, ban san lokacin da ƙudurin Ubangiji zai cika ba. Ka san ba a wa Allah dole a ce lalle ka zama wani.
To Shagon Jafaru, tun da ka jarraba dambe, ko Shagon Jafaru ya taba jarraba wata sana'a?
Eh, na yi sana'a da dama.
Kamar da me da me ka taba yi?
Gaskiya ni mai harkan waju nake na shanu, Lagos, Port Harcourt, Lobanta, Akigwe, ba inda ba na shiga Abba da shanaye mu kai shanu a jihar daga Mubi, Adamawa kenan. Na yi zaman wannan gurin.
Kuma kana samu?
Kuma ina samu sosai.
To Shagon Jafaru, ya zai kamanta wa masu kallon mu a yanzu, me ya za ka kamanta mana da kuɗin da kake samu a wannan harkar da kuma kuɗin da kake samu a dambe, wanne ya fi yawa?
Gaskiya a yanzu dai a wannan ƙarnin na samu naƙasu a kan yadda da nake samun kuɗi a harkar dambe. Amma in harka ce ta samun kuɗi, magana ta domin Allah, ba ni da harkar da ta kai harkar shanu samun kuɗi. Don zan tara shanu, na tara shanu a garke, zan zo za a min lodi, za a min sama da ƙasa. In na kai shanu tun lokacin kafin ma a san wani kuɗi na da wani yawa, naira lokacin naira 20,000 ma ake kai mu, muke kaiwa Legas daga Mubi zuwa Legas 40,000, 30,000, har ya zamana ma har ya kai 80,000, 70,000. Na samu a harkar sosai don na gina rayuwa na sosai.
To me isa yanzu ka ƙi kuma ka zo yanzu gashi ka ce damben bayi ma yanda kake so, kuma me yasa ba za ka koma ka jarraba waccan sana'ar da kake yi ka ci gaba da yi ba?
To ka san Allah, kana naka, Allah na nashi, nashi kuma shine dahir. Ba na ƙi ba, kuma ba wai ba na so ba in yi sana'a. Ni haka ƙaddara ta take, sabida na gaya ma ina da damuwa. Damuwan nan wanda ni yanzu ya kawo min nakasu akan kishiyar baba mahaifiyata, duk ita ta sa ni a wannan gararin.
Yanayin damben.
Yanayin yawon da nake da rashin yanayin tsayawa guri ɗaya. Don ni mutum ne jarumi ma sosai. Don ni in na ko shanu yake gudu ko rigima, don rigimarsa wallahi zan hau ƙahon shi. In yayi wasa ma zan karya shi. Haka har Allah ya cire mu.
Ƙarfi dai Allah hore ma.
Sosai sosai.
Kawai kai dai yanzu a damben da ka shigo Allah ne bai baka dabara ba da asirin dambe wanda zaka dinga yin nasara.
Ƙwarai kuwa, kuma da ai kaman baya farko na da na fara damba a jihar Kano, da na shigo jihar Kano, ai mai gida Bashir Ɗanliti ya yi ƙoƙari a kaina sosai, saboda ya nuna bajintan ma in zama wani. Don lokacin ma in ce ma lokacin ana bani nawa ne kuɗin ƙalilan, har ya zo yake nuna ƙauna, zai ja ni stadium ya nuna min ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ka gyara, ka yi training. Ina ta ƙoƙartawa. Akwai ran da ya kwaɓe da ni. Ran da ya kwaɓe da ni dambe na da ƙasgin sawun kura. To a nan Ɗan Liti dai na ga yayi baya baya da ni, kuma ba wai na ƙi dambe ba ne. A lokacin haƙarƙari aka mun, kuma na ji zafin haƙarƙarin, ka san sabon shiga. Duk abin da aka ce kai sabon shiga ne, dole sai a hankali za ka tasa. Kuma ni iya ƙoƙari na, ni in na taka dambe, in na taka dambe, buri na Ko ka buge ni ko in buge ka, dan a gaban ka ake yi, ba wai ja da baya nake ko ina gudu ko waye.
Yanzu Shagon Jafaru, me fatan ka da masoya a ƙarshe?
Ni dai fata na da masoya, ina nema su taya ni da addu'a, su taimaka da addu'a sosai sosai, waɗanda suke ƙaunar mu sosai sosai saboda Allah da manzansa. Kuma ni ma ina roƙo a gun Allah, kuma ina roƙo darajar Muhammadin Rasulullahi, darajar ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo canji wanda zan canja in taimaka wa mahaifiyata. Ni dai damuwa na yan uwa musulmai, addu'a na, damuwa ta uwata, don ni ba ni da kowanda na ya wuce ta.
Gaskiya ne. To Shagon Jafaru, da aka ce wai ana raɗe raɗin wai Jamus suna so za su siye ka ko za su iya gyara ka. Ya kai kaji da kaji wannan raɗe raɗin, me ya kaji a ranka?
To ni dai ban ji raɗe raɗin nan ba. Ka san abu sai ya zo kunnen ka za ka faɗa. Abu sai ka tsaya ka nutsu, ka ji ta inda abu yake sauka kuma yake hawa.
To a ce ya kasance haka, ka yaya za ka ji a ranka?
To wala Allah sauyi ne. Ban san inda abinci na yake ba. Idan Allah ya tashi sauya mun, sai ka ga fa can in ne inda ni ba na so, can in ne gurin cin abinci na. Sabida ni kaga gidanmu gefen babana ba are ne. Ut ba are ne, don kowa ya akwai wayanda arewatawan ma da dama ba su sani ba, da muka je gun dan uwana Nura Jadda yan Kaba.
Ka ce dai yanzu in ka tashi koma ko Jamus, kanka tsaye za ka tafi kenan.
To ba da ya ja in ce zan yi ja ko wani abu, amma ina roƙon Allah sa shi ne mafi alkhairi, in kuɗin kuɗin, in arewan arewa.
To a ƙarshe, me za ka cewa musamman su Abu Doka da sauran Jamawa wanda suke ɗan hararo ka misali, me za ka ce musu?
To in haka Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, Allah ya ba su nasara da sa'a, kuma Allah ya sa ni ma in kasance mai musu biyayya, saboda duk wanda zai sa ka farin ciki, kai ma ya kamata ka faranta mar.
Gaskiya ne. To Shagon Jafaru, mun gode, mun gode. Kamar yadda kuka ji mun Shagon Jafaru, ni ne dai naku Musu Kano YouTube. A koda yaushe ku ci gaba da biyo mun, Allah ya so yarda nan gaba kuma in Allah da za ku ji wani da za mu toya baya in Allah da.
Ranar 3 ga watan Satumba, shirin gasan damben gwarasa ta Dambe Warriors League zai kawo muku wani gagarumin wasan dambe kai tsaye daga dandalin wasa da Ado Bayero da ke birnin Kano. Ku zo ku ga jaruman yau da na gobe, fitattun 'yan dambe da ke tashe irin su Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, inda za su fafata da bakin 'yan dambe daga ƙasashen ƙetare. Akwai shahararren ɗan damben nan Husaini Almutairi daga ƙasar Saudiya, wanda ya zo domin ƙaryata cewa Najeriya ce duniyar dambe. Ku kasance da mu yayin da zaratan 'yan dambe 18 za su fafata domin samun gurbin shiga wata shahararriyar gasan dambe a watan Nuwamba. Kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal. Gaba dai gaba dai jaruman dambe. Gaba dai gaba dai shagon shagon 'yan dambe.
مقاتلين نيجيريا.
على نفسه، على نفسه. إذا كان من أقوى مقاتلين نيجيريا، أنا بجيه في أرضه بدفنه.